A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Assankawi TV. Mune mana barka da warhaka, mune yan uwa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri, alfarmar abin gadarar mu, majinginar mu, mafakar mu, matsirar mu, shugaba jagaba sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ya qadri wa miqdaril azim. Alhamdulillah, a gurguje yan uwa, kamar yadda kuke gani kai tsaye wata yar tunasarwa ce da kuma nasiha wacce zan wajjahar da ita zuwa ga yan uwana Tijjanawa, musamman yan fairar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah yan uwa, awwalan mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya riskar da mu a matsayin wato almajiran Shehu Tijjani, mabiya Shehu Tijjani, masoya Maulana Shehu Tijjani, kuma yan fairar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Mu fara gode wa Allah subhanahu wata'ala a bisa wannan ni'ima da ya yi mu a matsayin mu na wato al'ummar manzon Allah sallam, kuma muka zamana sufaye, a cikin sufayen ma wato aka samar da mu a cikin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda almajiran Shehu Tijjani almajirai ne mafiya tsada a cikin sufaye, kamar yadda Maulana Shehu Ahmadu Tijjani bin Usman Zangon Bare Bari radiyallahu ta'ala anhu yake cewa sahabu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami. Wato a sabban Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, zababbun mutane ne, su ne suke riƙe da kambi na sarauta a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a wani baitinsa farko farko yana cewa zauku adna sahabihi qad faqa azwaqal izami, wato zaukin almajirin Shehu Tijjani dan fayar Shehu Ibrahim a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmi wato zaukin manyan kudubai waɗanda ba almajiran Shehu Tijjani ba. Don haka muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya riskar da mu a matsayin almajiran Shehu Tijjani kuma yan fayar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A nasihar da nake so na yi shine, da yawa daga cikin 'yan uwa suna intisabi da ɗariƙar Tijjaniya, sai ka ji mutum ya ce shi ba Tijjani ne, amma ina ga wani bai san me ake kira Tijjaniya ba, wani kuma ya san me ake kira Tijjaniya amma baya yin Tijjaniyar. Ala ayyi halin dai, maganar da nake so na yi ƙwaya ɗaya ce. Da yawa 'yan uwa suna kaddara kansu a matsayin Tijjana kuma ba sa karanta wuridin Shehu Tijjani, wanda wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne wanda ya kamata mu fito mu yaƙi wannan. Sai kaga an tara samari sun fi 100, kowanne Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, wa idan an faɗi Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ihu da waye ake faɗa, amma kuma zai wahala ka fitar da wato saurayi 10 a cikin 100n nan waɗanda hakikatan suna karanta wuridin Shehu Tijjani. Wanda kuma a ƙa'ida idan ka ce kai ba Tijjani ne, me ake kira Tijjaniya? Tijjaniya ita ce istighfari, yayi lala salatin Annabi alaihi salatu wasalam, wanda wajibinka ne idan kana son Shehu Tijjani lallai kai riko da wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin littafin Saruhul Adab, ya ce nasihatun minni ila ikwani faltumsiku ɗariƙatar Tijjani. Lallai idan kana son Shehu Tijjani dole ka karanta wuridin Shehu Tijjani, domin almahabba hiyal iqtida, wato soyayya ita ce koyi da me da wanda kake ƙauna. Tasil ila wa anta tazaru hubbahu haza la amri fil qiyas badiu law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu mudiu. Dan haka Maulana Shehu Ibrahim yana cewa nasihatun minni ila ikwani, wato nasiha daga gare ni zuwa ga ƴan uwana. Wane ne dan uwan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kalifan Shehu Tijjani? Duk wani wanda ya riko da wuridin Shehu Tijjani, Maulana Shehu Ibrahim ya ce dan uwansa ne. Dan haka nasihatun minni ila ikwani, nasiha daga gare ni zuwa ga almajiran Shehu Tijjani ƴan uwana, faltumsu ku ɗariƙatar Tijjani. Ku daina tsayawa kuna cewa ku kuna son Shehu Tijjani, kuna son Shehu Ibrahim, amma ba ku karanta wuridin Shehu Tijjani. Yace to faltumsu ku ɗariƙatar Tijjani, ku karɓi wuridin Shehu Tijjani. Yace ɗariƙa madil fadl war ridwani, ɗariƙa ce ta tsantsar fadalar Ubangiji subhanahu wata'ala, usisa bis sunnati wal furqani, ta tsantsar fadalar Ubangiji da kuma yardar Allah subhanahu wata'ala. Sai ce to usisa bis sunnati wal furqani, an gida ta ne a bisa doron wato koyarwan Alqur'ani da kuma zantuka na Annabi alaihi salatu wasalam, sunna da Alqur'ani. Sai ce ya ce wannan ɗariƙar ta Maulana Shehu Ibrahim, ta Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya ce da wannan ɗariƙar ne ake riskar wato dukkanin riba na rayuwar duniya da kuma lahira.
Da ita ne ake riska. Don haka ƙarshen abin da za ka yi ka tabbatar da kai masoyin Shehu Tijjani ne, mabiyin Maulanmu Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu, masoyin Maulanmu Shehu Abubakar Atiku ne da sauran kalifofin Shehu Tijjani, to shine ka zo ka yi riko da ɗariƙar Shehu Tijjani. Wannan shine abin da zai tabbatar da kai ba Tijjani ne. Idan ko kana ƙaunar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kana son Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kana son sauran ashabu Sheikh radiyallahu ta'ala anhu, amma baka karantawa, to kai masoyin almajiran Shehu Tijjani ne, ba dan Tijjaniya ba. Domin abin da ake kira Tijjaniya, istighfari, hailala, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa nizamin da Maulanmu Shehu Tijjani ya karbo daga gurin shugaba alaihi salatu wassalam. To wannan gaskiya abu ne wanda yana da yana muna fama da shi a cikin wato wannan ɗariƙa, a cikin wannan faira. Don haka akwai buƙatar 'yan uwa mu yi ƙoƙari, idan ba ma yi mu yi, idan ba mu karɓa ba mu karɓa. Ba ka da wani uzuri ko wani abu da zai iya zama dalilin wato hana ka ka karɓi wuridin Shehu Tijjani, matuƙar wato matuƙar ka isa mutuwa, matuƙar ka isa mutuwa. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wato wani almajirin Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, ana ce da shi Shehu Malam Dalha, bai wani jima da rasuwa ba. Mun je da ni da abokananmu wata rana kusan shekara 10 da ta wuce, sai muka je a lokacin aka ce za a yi Shehu wannan yana so zai karɓo ɗariƙa, amma ana tunanin kamar ya yi ƙanƙantawa. Ya ce bai isa mutuwa ba ne. Ce aka ce Shehu ya isa mutuwa. Ya ce to ya karɓi ɗari wuridin Shehu Tijjani mana, wanda wuridin Shehu Tijjani nan fa, ɗariƙan nan fa, istighfarin nan da hailal nan da salatin Annabi alaihi salatu wasalam, shine fa Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya wa sahabbai, kada ɗayan ku ya gushe har sai harshen sa yana ɗanye a cikin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai ku saba da ambatan Allah subhanahu wata'ala. To babu wata hanya mafi saukin sabawa da istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da hailala irin wato wannan hanyar ta karanta wudin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ko da yaushe mutum yana wa imaninsa sabis, yana wa imaninsa sabis. Don haka kuma kana fitowa a midiya ko kuma kana rigima da yan izala, kana wa su, shi fa yanzu dan izala ƙarshen abin da yake rigima da shi wannan nizamin da aka zo da shi, wannan nizamin da Shehu Tijjani ya nikalto daga gurin manzon Allah sallallahu, shi fa shine fa ƙarshen abin da dan izala yake. To a ƙarshe ma kenan idan baka karantawa da kai da dan izala kusan duk mukamin kuɗa. A to me bambanci? Ka ce kana son Shehu Tijjani kuma baka karanta wuridin Shehu Tijjani. Me lallai abin farin ciki ne da murna mutum ya riski kansa a cikin wannan da'irar, amma ƙarshen abin da za ka yi ka burge shine ka karɓa kuma ka dinka yi. Wannan shine abin da yake da akwai. Kuma muna ji daga gurin almajiran Shehu Tijjani, musamman na gani a littafin Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu ya ƙara maimaita maganar, ya ce lallai ku yi ƙoƙari ku koya wa 'ya'yanku wuridin Shehu Tijjani domin su mutu da imani, domin su mutu da imani. Da haka mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Allah ya ba mu iko da dama mu ci gaba da wato a karanta wuridin Shehu Tijjani, mu mutu kuma a wannan ɗariƙa ta Tijjaniya. Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu dukkanin alkhairi da ake riska, alfarmar mafaka, majingina, matsira, madafa, abin gadara, alfarmar Shehu Tijjani a cikin shugaba alaihi salatu wassalam, alfarmar Maulana Shehu Abubakar Atiku a cikin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhuma. A Sankai TV muna roƙon ku, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku taya mu yin share domin mu haɗu gaba ɗaya mu amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu, kamar yadda manzo Allah sallallahu yake cewa ballighu anni walau aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.